Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta yadda daga zarar mun ɗora sabon bidiyo ka za ku samu. Idan bidiyon ya birge ku, ku yi share, ku yi comment, sannan ku danna like.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli wa ala alihi wa ashabihi wa jama'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, ‘yan uwa da aminan arziki na cikin wannan group mai albarka, dandalinmu na matan aure. Ina yi ma kowa da kowa da yake cikin wannan majamu'a fatan alkhairi da fatan kowa da kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka, kamar yadda muka saba ko da wani lokaci, muna ga cewa mun yi ƙoƙari, mun yi tattaki, mun yi namijin ƙoƙari domin mu ga mun kawo muku ingantacce sinadarai daga itatuwa cikin tsirrai na magungunan gargajiya domin samun inganta rayuwarku ta zamantakewa ta aure tsakanin maza da mata. Yau ma insha Allahu mun yi bincike, mun samo muku wani ingantaccen sinadari, wato wanda zai kyautata zamantakewa tsakanin mata da mazajensu, wanda za su isan muku da ɗimbin sinadari wanda zai kyautata ma mace zamantakewa tsakaninta da mijinta. Kafin wannan, muna roƙo gare ku, duk wanda ba su yi subscribe ba su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa. Idan kuma bidiyon ya birge ku, za ku iya comment ko ku yi sharing zuwa ga 'yan uwanku da aminan arziki wanda su ma za su samu su ma su ƙaru da wannan bidiyo insha Allah. Idan kuma akwai tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, za ku iya rubuta mana shi a ƙarƙashin comment na farko insha Allah. In muka dube shi a sannu a sannu, za mu tara wa'innan tambayoyin naku, za mu muku bidiyo na musamman na amsa tambayoyin insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau insha Allah zai muku bayani ne akan wata itaciya mai albarka wadda ake kira da faru. Daga shi wannan faru yana da tasiri sosai wurin inganta ɗiya mace ta zamo ɗiya mace ta gari insha Allahu. Wanda yau za mu yi bayani ne akan ganyen shi faru. Saboda faru itaciya ce babba mai girma wadda take da ganye, tana da ‘ya'ya, tana da ɓawa, tana da fure da ake aiki da shi. Amma yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan shi wannan ganyen na faru, wanda yake yana da matuƙar muhimmanci wurin kyautata ɗiya mace, wanda duk wata mace take amfani da shi insha Allahu za ta amsa sunanta na ɗiya mace, za ta zama mace ta gari. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu duka ‘ya'ya matan da suke cikin wannan group ko kuma wanda suka samu wannan bidiyon su gaggauta zuwa kasuwa wajen ‘yan ganye su tambaya su ce a ba su ganyen faru kamar yadda nake nuna muku wannan foton nashi insha Allah. Daga ganyen faru yana da matuƙar muhimmanci wurin kyautata ɗiya mace, wanda daga cikin ayyukan da yake za mu zayyana kaɗan daga cikinsu insha Allahu. Duka matan da suka samu kuma suka yi aiki da shi za su ga cewa haka nan ne. Daga idan kika samu ganyen faru, abu na farko da za ki yi da shi, ki tsaftace shi sosai sosai ma, sannan ki sa shi a tukunya, ki sa ruwa sai ki kwaikwaya shi. Idan kina buƙata za ki iya saka kayan yaji kamar irin su hancin kaɗe, wani citta, zanjabil, kamar irin su loriya, kamar irin su kimba wannan wanda ake sa cikin fura. Duk wanda kike da shi ko kike da buƙatar wannan ƙamshin za ki iya sa a cikin shi, sai ki yi amfani da shi, ki kwaikwaya shi, ki riƙa shan shi insha Allahu. Wannan idan kina amfani da shi, na farko yana ƙara ma ɗiya mace ni'ima wanda za ta kira kanta mace mai ni'ima ingantacciya. Na biyu, yana ciko da mace wanda zai sa ta samu matsi matsi natural ba tare da sai ta je ta yi wani wanke-wanke ko kuma kin je kin cusa wani abu a gabanki ba domin ya cutar da ke. Na uku, yana ƙara ma namiji nishaɗi a wurin gamsuwa. Duk lokacin da mace take amfani da shi, to idan mijinta ya kusance ta zai samu gamsuwa ta musamman tsakanin shi da ita. Na huɗu, yana sawa mace da kanta ta samu nishaɗi, tunda wurin saduwa ko kuma wurin kusanta mu'amala ta aure yana buƙatar mace da mijinta duka su samu nishaɗi. Wannan shi zai Kyautata zamantakewa wanda zai sa su duka su san cewa an samu biyan buƙata. Kana na biyar, yana sawa mata waɗanda ba su da sha'awa kwata-kwata. Akwai mata wanda suke cewa a'a, su shiru ne, komi ma suka sha ba sa jin sha'awar shi. To insha Allah in kika yi aiki da wannan ganyen zai sa ki samu sha'awa wanda ko da wani lokaci za ki ji cewa kina da buƙatan kusanta, kuma hakan in aka yi kusanta za ki samu gamsuwa insha Allahu. Sannan na uku, ɓangare na biyun kuma plutôt wanda muka yi bayani za mu kawo muku, shi ma yana da tasiri sosai wajen magance duk wani infection na mata, infection wanda yake kama al'aura ta mata, kamar ƙurajen gaba, fitar da wani ruwa mai ƙazani, wani ƙaiƙayin gaba da mata suke yi, duka insha Allahu in kika yi aiki da wannan zai magance miki wannan. Don haka ya ake yi kuma a yi maganin infection tare da shi wannan ganyen farun? To abu ne mai sauƙi insha Allah. Za ki nemi ganyen faru shi kaɗai, ki tsaftace shi, ki sa shi a tukunya ba tare da kin haɗa shi da kayan yaji ko ɗaya ba. Idan kika sa shi a tukunya, sai ki sa ruwa, ki tafasa shi, ki tafasa shi iya tafasawa sai ya dafu sosai, sannan sai ki sauke shi, ki tace, ki fidda wannan ganyen farun a cikin ruwan. Ruwan da kika samu zai zamo kaɗan ne, sai ki maida su a cikin tukunya. Idan kika maida su a cikin tukunya, za ki nemo kayan haɗin da za ki zo ki haɗa wannan haɗin naki insha Allahu. Kayan haɗin kuma zan gaya muku su ɗaya bayan ɗaya wanda za ku iya ku nema. Na farko za ki nemi zumuwa ne, zuma, asalin zumuwa mai kyau. Na biyu sai ki nemi man kaɗanya, man kaɗanya ko ƙaƙa yake idan kika samu ya isa. Na uku sai ki nemi mai na zaitun. Idan kika samu mai na zaitun, na huɗunsu sai ki samu hancin kaɗe wanda ake kira da karonfali ko a ce clou de girofle, sai ki same shi ki daka shi yayi kyau, ki tankaɗe shi da lilon yayi gari mai samɗi, sai ki juya duka waɗannan abubuwan tare da wannan ganyen faru, ruwan ganyen faru kenan ya zama guda biyar kenan. Idan kika haɗa su za ki riƙa sa musu wuta kaɗan kaɗan, kada ki sa wutan yayi yawa sosai. Don haka za ki riƙa sawa kina tadawa sannu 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 sannu, za ki ga ruwan yayi kabri. Idan ruwan yayi kabri sai ki ajiye shi, ki sauke ki ajiye abinki. Duk lokacin da kike da buƙatan shi, za ki nemi asalin kaɗanki ne mai kyau ko tsumma mai kyau, sai ki sa cikin wannan ruwa, sai ki matsa ta gabanki. Ki bar shi tsawon minti 30 ko kuma minti 15 zuwa sama da haka. Idan mace tana da infection ƙarƙashinta, za ta ji kamar yana ɗan cinta kaɗan, ba zai wuce na wasu 'yan mintuttuka ko 'yan daƙiƙuka ba insha Allahu kuma zai daina. Duka iya ƙaiƙayin da yake damun mace, duk iya infection ɗin da yake damun mace, duk iya matsalar da take a gabanta, insha Allahu in dai ta ɓangaren infection ce, in Allah ya so ya yarda ta rabu da shi har abada. Kuma sannan yana protège wanda za ka ga mata idan suka shiga wani magewayi wanda ba nasu ba, za su ɗauki infection, zai takura musu, zai takura musu. To insha Allah in kina aiki da wannan lokaci zuwa lokaci, infection ba zai sake takura ma rayuwanki ba kuma ba zai sake kama ki ba, zai zama miki protège ne daga infection. Sannan ko kina da shi zai mutu. Haka in dai kina warin gaba ko kuma waɗansu ruwan suna fito miki ko kina ƙuraje a gabanki, ko ma ya zamanto in aka yi saduwa kina jin zafi ko kuma kina tattalewa ne a gabanki yana tattarɗewa hakan, insha Allah za ki rabu da shi. Sannan uwa uba, yana jan hankalin mijinki sosai, parce que zai ji cewa duk lokacin da ya kusance ki zai samu ɗanɗano ne na daban a tare da ke insha Allah. Don haka kada ku manta, za ku yi ƙoƙari ne ku je kasuwa wajen masu sai da itatuwa. Idan kuma Allah ya sawwaƙa kuna bakin inda za ku samu itatuwa, to kawai sai ku shiga a daji ku nemi asalin ganyen faru. Ganyen faru ɗin nan ku tsaftace shi, ku yi wa'innan abubuwan da shi. Insha Allah za ki iya yin guda biyun duka, ga na sha ga kuma wanda ake matsawa. Insha Allahu za ki rabu da duk wani matsala ta infection, kuma sannan za ki ji kin ciko, kin samu ni'ima isasshiya wanda za ki gamsar da maigidanki sosai da sosai. Da haka sai in ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kada ku manta da idan bidiyon ya birge ku, za ku yi sharing, ku yi comment, ku tura ma sauran 'yan uwa da aminan arziki.
Idan kuma kuna da tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, za ku iya ku rubuta shi a ƙarƙashin comment na farko, za mu karanta insha Allahu. Idan muka samu lokaci za mu haɗa dukkan tambayoyi muku, mu yi muku bidiyo na musamman akan wannan tambayoyi insha Allahu.